Zuwa tasha mai albarka, ku ci gaba. To jama'a, assalamu alaikum. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka faru da Baba Karkuzu har ake ganin rai ya kusa halinsa, bisa yadda mutane suka kasa tallafa masa da koda wani abu watana kuma da abin da za a masa jinyarsa. Baba Karkuzu ya maganta da kansa, sannan kuma ya fito ya yi bayani bisa yadda Hadiza Gabon ta duba ta tausaya mai kuma ta tallafa masa a rayuwarsa ta duniya har iske haɗuwar haka. Ya faɗi wasu abubuwa game ga Hadiza Gabon tun a da bai taɓa faɗa ba, amma wannan rashin lafiyar ta sa shi ya fito ya maganta kuma ya yaba mata, sannan kuma ya shi mata albarka, sannan kuma ya yaba da nutsuwarta, kuma ya yaba da hankalinta. 'Yan masana'antar Kano sun faɗi wasu abubuwa game ga Hadiza Gabon, sun fito sun mata zagin ta bisa yadda suke cewa ta san ai ba su bari ba, su ma za su iya iyawarsu, amma me yasa za ta dinga yin abu a ɓoye saboda dan a ce ta fi kowa kirki ko kuma a ce ta fi kowa taimako. To mai saurare, ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin jarumai, kuma ita ma amsar da ta fito ta basu daga ƙarshe, kuma inda Baba Karkuzu shi ma ya fito yi wasu maganganu masu ɗaukar hankali, masu ɗaukar tunani. Idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribers, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta guci. Baba Karkuzu ya fito ya bayani, sannan kuma ya fito ya wallafar da cikakkun bidiyo da cikakkun bayani bisa yadda yake faɗa wa 'yan masana'antar Kannywood, yake cewa ai babu wanda bai san bashi da lafiya ba, sannan kuma babu wanda bai gaya wa bashi da lafiya ba, amma hakan yasa suke shiru, suke bar kamar ba su san ai ba san me yake tafe ba, ko kamar ba san ya gaya musu ba. Har 'yan jarida sun buga bidiyon Baba Karkuzu, kuma an buga bidiyo, an buga cikakkun bayanai, an buga fastarsa saboda duniya ta tabbatar da Baba Karkuzu ba shi da lafiya, amma yake cewa babu wanda ya iya cewa ga wani abu, sannan kuma babu wanda ya iya ce masa ma ya jiki face ƙwaya ɗayan nan, Hadiza Gabon. Hadiza Gabon ta fito ta faɗi wasu abubuwa a yanzu yanzu a yau ɗin nan bisa yadda ta ga abin nashi kullum gaba yake ba baya ba. Ta ce ko ina za a kai Baba Karkuzu a fita da shi, ta ɗauki alƙawarin ɗaukar samun lafiyarsa har sai ya samu sauƙi. Ta ce za ta janye tallafi. Ta ce ta saka tallafi daga naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 100. Ta ce za ta kashe wa Baba Karkuzu saboda ya samu lafiya. 'Ya'yan Baba Karkuzu sun fito sun yi wa Hadiza Gabon godiya, kuma sun nuna mata farin ciki da annashuwa bisa yadda suka ƙara girmama ta, sannan kuma suka ƙara karrama ta ga duniya baki ɗaya, har suke ce mata insha Allah ba za ta talauce ba, kuma insha Allah ci gaba ba ta ma fara gani ba, bisa yadda suka ga ta damu da mahaifinsu kuma ta sa mahaifinsu annashe kuma ta saka mahaifinsu a farin ciki. Wasu abubuwa da Hadiza Gabon ta ƙara yi a cikin wannan abun dole zai burge ka. Ta ɗibi yaran shi guda huɗu wanda suke ƙanana, kuma ta ce su ma ta ɗauki nauyin rayuwarsu daga makarantarsu zuwa abincinsu zuwa suturarsu. Ta ce sha Allah in dai tana raye ba za ta gaza ba. Babban ɗan Baba Karkuzu ya fito ya yaba wa Hadiza Gabon bisa yadda yake cewa sha Allahu ta da talauci har abadan abada, da ita talauci sai dai ta ji a maƙota, amma ba da ita ba, tunda ta saka sa a farin ciki, ita ma Ubangiji ya saka ta a cikin farin ciki. Hakan ne yasa Hadiza Gabon ta fashe da kuka kuma ta nuna damuwar ta bisa yadda Baba Karkuzu yake ƙoƙari a fim kuma yake ƙoƙari a masana'antar nan ta Kano, amma aka kasa taimaka masa kuma aka kasa tallafa masa. Ta yi tir kuma ta yi Allah wadai da abokan aikinta, kuma ta ce gaskiya abin da suke yi baya dacewa, sannan kuma abin da suke yi samsam ba a duba musu. Akwai abubuwan da Hadiza Gabon ta faɗa a kwanakin ba, kuma gashi ta ƙara faɗarsa yanzu a cikin bidiyon nan, har take faɗin wasu abubuwa da aka yi tausayawa ta tsohuwa bisa wata Naziru isiya mata gida kuma ya bata naira miliyan 3. Ta fito ta faɗa, ta ce ai ta ba a taɓa taimaka mata ba a industry face Naziru M Ahmad, kuma shi ma ya ce Hadiza Gabon ta zama masa garkuwarsa.